A cikin labaran za ku ji yadda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ziyarci Kano. Gwamnatin Najeriya ta amince da dawo da amfani da ATM card tsakanin ƙasashen waje da Najeriya. Daga ƙetare kuwa, Jamus na yin shawarwari kai tsaye da mahukuntan Taliban. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a labaran mako mai zuwar muku ta MGR Broadcast. A yau muna 6 ga watan Yunin shekarar 2025, wanda ya daidai da 11 ga watan Muharram shekara ta 1447. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuwa sai a ɗan gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Fatima Adam Aliyu. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tarbi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Ziyarar ta mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na nufin jajantawa iyalan marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, dattijon Arewa da ya rasu kwanaki kaɗan da suka gabata. A nan kuma ƙungiyar masu kishin harshen Hausa da al'adunta ta ƙasa ta naɗa Sabiu Abdu a matsayin shugaban reshen jihar Katsina. Wannan na cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar na ƙasa, Auwal Yazid Muhammad Matawalle, ya fitar a ranar Juma'a 4 ga watan Yunin shekarar 2025. Kafin wannan naɗin, Sabiu Abdu ya kasance ɗaya daga cikin masu fafutukar bunƙasa harshen Hausa da gyara kurakuran da ke barazana ga harshen. Ƙungiyar ta taya shi murna tare da fatan Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ke kansa cikin nasara. Gwamnatin Najeriya ta amince da dawo da amfani da ATM card tsakanin ƙasashen waje da Najeriya, wanda an dakatar da hakan ne tun lokacin mulkin Buhari. Shugaba Tinubu ya amince da dawo da hakan domin ci gaba da hada-hadar kuɗaɗe tsakanin Najeriya da ƙasashen duniya domin ci gaban ƙasarmu Najeriya. A nan kuma asusun tallafawa harkokin ilimi a manyan makarantu na ƙasa, wato TETFund, ya ba wa Jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa a jihar Jigawa tallafin da ya kai Naira biliyan 10 da miliyan 500 daga shekarar 2015 zuwa yanzu. Shugaban hukumar amintattun asusun, Alhaji Aminu Bello Masari ne ya bayyana hakan a lokacin ƙaddamar da sabon ɗakin karatu da TETFund ta gina a jami'ar. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Jamus na tunanin yin shawarwarin kai tsaye da mahukuntan Taliban da ke mulkin Afghanistan da nufin gaggauta matakin dawo da 'yan Afghanistan masu laifuka, in ji ministan cikin gidan Jamus a wata hira da aka yi da shi da manema labarai. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar kanu. Tun da fari kun ji cewa mataimakin shugaban ƙasa ya kai ta'aziyyar Ɗantata Kano. Kazalika gwamnatin Najeriya ta amince da dawo da amfani da ATM card tsakanin ƙasashen waje da Najeriya. Daga ƙetare kuwa, Jamus na yin shawarwari kai tsaye da mahukuntan Taliban. A madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isiyaku Muhammad, ni da na karanta Fatima Adam Aliyu, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Na barku lafiya.